To fa, rigiji gabji wata sabuwa, bulalan mulkin soji a ƙasar Nijar ta fara aiki a kan ɗaya daga cikin mambobin wannan gwamnati ta CNSP. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al-Aminu Ali ɗan talaka ikon Allah, mamallakin wannan tasha ta Al-Amin Ali TV a cikin kamfanin YouTube. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ku saurara ku jiya. A shekara ta 2023 a cikin ƙasar Nijar, 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, muka tashi da wani labari cewa an ƙaddamar da wani juyin mulki a ƙasar Nijar. Wannan juyin mulki ya girgiza da hankali na Turawa, ya kuma girgiza ma duniya gaba ɗaya, saboda akan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar, har Turawa ma sun fara shawarwari da sauran ƙasashe na Afirka cewa a zo a kawo hari a cikin ƙasar Nijar saboda wannan juyin mulki ba sa goyon bayan shi. Don haka shi yasa na ce wannan juyin mulki ya girgiza duniya. Har yanzu da muke magana ga shekara ta 2025, gundumar shekara ta 2026, har yanzu game da wannan juyin mulki akwai mutane da dama waɗanda har yanzu suna maganganu game da wannan juyin mulki. Ba ƙaramin juyin mulki ne ba aka ƙaddamar a cikin ƙasar Nijar. To bari mu dawo baya. A cikin mambobin da suka yi wannan juyin mulki na ƙarƙashin wannan tawaga ta CNSP mutum 16, akwai wani da ake ce ma Abu Ubandawaki, ɗaya daga cikin waɗannan mambobi ne ta watan gwamnati. A kwanan nan muka samu labarin cewa an kwaɓe mishi rigar shi ta duk wani muƙami da yake da shi a cikin ƙasar Nijar. Bayan kwana guda da kwaɓe shi da wannan muƙami, sai muka ji labarin cewa an tasa shi zuwa gidan maza domin ya karɓi hukunci. Shin me yake faruwa? A halin yanzu a gwamnatance, a hukumance, babu wani tsayayyen labari wanda muka samu wanda aka bamu rahoto ga dalilin kama shi. Amma akwai dubannin mutane waɗanda suke raɗe-raɗin cewa dama ana zargin mutumin nan da harka ta rashin gaskiya, ta badakala, cin hanci, rashawa da dai sauransu. Saboda shi ɓangaren shi abin da yake wakilci ɓangaren abin da ya shafi duwan. Duk wata iyaka ta Nijar take da shi, wasu kaya da za su shigowa, wasu kaza da za su shigowa, to dole ta ƙarƙashin hannun shi za su biyowa. Don haka mutane suke cewa wannan mutumin kama shi da aka yi ya nuna cewa hukumar CNSP a ƙasar Nijar tana mulkin ta ne ba sani ba kuma sabo. Shin menene ra'ayinku game da wannan kamun da aka mishi har ana zargin cewa ya ci kuɗin ƙasa ne yasa aka kulle shi?